Alhamdulillahi, matuƙar Allah ya karrama ka, ya maka baiwa, aka ce shekarunka suna fuskantar kusan shekaru 50 a duniya ko 50 zuwa sama. To yana da kyau ka lura da waɗansu abubuwa guda uku. Abu na farko, ka daina matsawa ranka, ka daina matsawa kanka akan lamuran rayuwar nan. Domin in ka duba abubuwan da za a ce kana ta kokuwar sai ka mallake su, sai ka same su. Duba dama da kai ko hagu da kai ko gabar da kai ko baya da kai. Za ka tarar da akwai kadaran da za ka ga ga wani mansho na wani gida na alfarma, wani shop complex, wani menene ko wani kamfani ga shi nan. In ba a yi sa'a mai wannan abun baya nan, ya koma ga Allah. Kuma in ma ba a yi sa'a ba, ‘ya'yan shi da suka gaji abun ma fa har ya koma na wasu, domin ‘ya'yan har sun saida. A kan wannan ne za ka wahalar da rayuwanka? Ka gode ma Allah da matsayin da Allah ya baka, sai ka zauna lafiya. Abu na biyu, ka ƙaramta riƙe damuwa, ka ƙaramta riƙe ƙulli, ka ƙaramta ƙulla ma wani sharri, ka ƙaramta ƙullatar wani, ko mutum ya maka abu, barshi kawai da Allah, matsalar shi ce. Daina riƙe abu a ranka kullum kai ta zama cikin baƙin ciki da ƙuncin rayuwa. Ka daina wannan, ba shi baya. Yanzu kai wa kafi 50, kana fuskantar kabarinka ne fiye da me kwanakin zamanka a duniya. Abu na uku shine duk abin da baka da buƙatuwa da shi, tare-taren abubuwan da duk baka da buƙatuwa da su wanda ba wajibi ba. To irin wannan abubuwa ɗin nan da kai ta ajiyarsu ba su da amfani, ba za su amfane ka ba. To ɗauka ka ba wani wanda shi a lokacin yana da buƙatuwa da su, sai ya maka addu'a. Sutura ce, abin da ya kama da sutura ne, baka da buƙatuwa da shi. Ok, ɗauka ba wani mana. Man akaza min ad-dunya fawqa ma yakfihi akaza hatfahu wa huwa la yash'ur. Duk wanda ya riƙe wani abu ko ya tare taren wani abu na duniyan nan ga abin da shi bai da buƙatuwa da shi, abin da ya kamata ka sani, ka tara ko ka aje halakar ka ne, amma baka sani ba. Domin abin da yake naka shi ne wanda ka amfana da shi ka kuma amfanar. Abin da duk ka bari na wasunka ne, ba naka ba. Assalamu alaika ya Rasulallah.